Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kamar kullum muna nan tare da ku a cikin shirinmu na Idan Ka Bi Wane Ba Banza Ba. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, shirin namu yana duba ne ga maza ko mata da suka yi gwagwarmaya har suka kai matakin da suke kai a yanzu. Muna tattauna tare da su domin mu ji wani irin ƙalubale suka fuskanta, kama daga mataki da suka taso har kuma zuwa kan nasarar da suka samu. To alhamdulillah, yau ma muna tare da Profesa Umma Abdullahi, wacce ta kasance profesa ta farko a arewacin Najeriya da ta samu mataki na profesa a ɓangare na engineering. Kuma muna taya ta murna da fatan Ubangiji Allah ya riƙa wannan nasara da aka samu. Profesa, barka da
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, ranki ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin rayuwarki kama daga firamare har zuwa wannan mataki da kika tsinci kanki a ciki.
To alhamdulillah. Da farko dai ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar dai yadda aka sani, wasu za su iya sani ni haifaffiyar ce ta Kano, a Kanon ma kuma a cikin gari, cikin garin ma aka ce cikin Badala. An haife ni a gida mai lamba 45 Sharfaɗi. To muna nan daura da zaki ga Maɗatai, Sharfaɗi, duk dai nan kusa muke. Wasu ma yau da Maɗatai da abu. Na yi primary na a nan Tudun Maɗatai Special Primary School, wadda ake cewa Ado Yola yanzu. Daga nan na je Sani Mai Nage, na yi junior secondary school. Bayan na gama, a lokacin tunda sabuwar makaranta ce, mun fara ma a WTC, kama ake ba mu aron ajujuwa kafin a gama ginin makaranta a nan Sani Mai Nage bayan gidan kankara. Bayan na gama, to na yi jarabawar tafiya kuma science da ɓangaren kimiyya. Da muka je Kiru, a nan na ƙarasa senior secondary school ɗina, science, girls science secondary school Kiru. So bayan na gama nan, ba daɗewa na yi aure. To sai kuma na koma bayan kamar 2 years, na koma na yi remedial sciences a nan Bayero University Kano. Kasancewar sakamako na ga yana da kyau. Tunda duk da rashin cin jarabawa da zaki ga a lokacin akan ce 'yan arewa musamman mata suke. To ni dai alhamdulillah muna daga cikin wanda jarabawa mu ta kyau, wanda har sakamakon haka a ƙoƙarin da yawanci gwamnatin Kano take yawan yi koyaushe kan ganin an bunƙasa ilimi, ba ma na maza kawai ba har na mata. To aka ɗauki nauyin mu cewa za a biya mana tuition fee, shine na koma makaranta. Na gama remedial science da niyyar in na je in ɗan nemi wani abu mai sauƙi, tunda kana tunanin abubuwa sun yawa, ga aure, za ka fara hidimar yara, mai gida, kamar ba za ka iya abun ba. To dai cikin ikon Allah sai na ga based on wannan remedial ɗin da suke, saboda shi ne dama muhimmancin shi. Kamar a ga level ɗinka sai a gane wani ɓangare ya kamata ka yi. To da kin ga wannan tsarin da ake yi ya nemi daɗi, domin ni ma shi ne har yasa suka fito da ni cewa abin da nake so ba shi ya dace da ni ba. To a wannan ne suka bani engineering, engineering ɗin ma mechanical. To ganin ƙwararru masana ne suka ce ga abin da ya dace ka yi. Na karɓe shi wholeheartedly, kamar da ganin cewa kawai Allah ne ya yi abin da zan kenan. Muka karɓe shi.
Ba tare da tunanin cewa shine abin da farko kike tunanin su.
Ban ma yi wani tunani ba, yes, saboda ni in ni ce mai sauƙi zan nema, kamar yadda muke ganin koyaushe mace aba ce mai rauni.
Haka ne. Sai a nemi course mara wahala.
Na ringa ma course ɗin ma sai da na ringa tambaya. Na san tunda sciences ne background ɗina, to dole a science zan. To sai nake tambayar wanda na fi ci, wanda zan ga na ci distinction, na ci kaza. To physics, ina cin physics, na aka karɓa award akan physics sosai, ina yin overall best ma a lokacin. To amma ganin na iya physics da maths, to amma yanzu ina son wani abu haka da zai yi dai mai sauƙi. Sai na ce to, eh, bari in je geography, tunda ina da distinction ma tun a WAEC.
Wanda ba za ki sha wahala ba.
Sai na ce to ina ga geography nan zai fi min sauƙi ko chemistry. To cikin ikon Allah dai, tunda aka ce ga abin da zan yi, na karɓe shi da hannu biyu. Suka ce ai dalilin su tunda na ci maths da physics da yawa, suna ga engineering zai fi dacewa da ni. Sai na ce to bari mu je. Cikin ikon Allah muka yi, na gama ba tare da na samu wata matsala ba. Bayan na gama, to sai kuma lokacin da na tafi service, bautar ƙasa kenan, na yi a Delta. Shi ma ban nemi wani redeployment da ake cewa a dawo da kai nan ba. To na je Delta. To bayan muna camp, to shi ne aka dinga sanarwa duk wata mai aure za ta iya kawo shaidar tana da aure domin a mai da kai inda mijinka yake. To a nan ne dai na nema, bayan mun gama camp ɗin mun fita, to sai na dawo Kano.
To da na dawo Kano sai aka yi posting ɗina nan Ministry of Works, ma'aikatar kula da ayyuka na jiha. To da na je sai na ga inda suka kai ni ɓangaren mu na mechanical ɗin kamar ba wani abu da zan yi sosai. Sai na ce to ai ba zai yi ko in zo a ce a bautar ƙasa ban yi wani abu da zan nuna a ce na yi ba. To kawai sai na nemi cewa a canja mun guri. Aka ce ai gurare an riga an kai corpers, dan haka babu abu. To a nan ne na samu nasarar suka kai ni FCE, domin na ce musu ni ku kai ni ko FCE ne in koyar. Na ce zan iya koya maths, zan iya koya physics. To aka kai ni physics department a nan FCE, a nan na yi. To ina program ɗin shi ne kuma tun ina da sha'awar koyarwa. To sai na ga bari kawai ma mai da kaina professional a ɓangaren koyarwa. To shine yasa na je na enrolling wata postgraduate diploma in education da ake a gurin. To na gama ta ita ma, to kafin in gama ba daɗewa sai kuma na fara tunanin to in na gama ma me zan. To bayan dai mun kammala ɗin, na gama project, na yi submitting komai. Muka gama bautar ƙasa, aka gama komai, to sai kuma na samu aiki a Wudil. To bayan na samu aiki a Wudil, already na riga na yi applying for masters kuma a BUK. To sai na koma still dai a ɓangaren mechanical ɗina. To amma sai na zaɓi ɓangaren ƙere-ƙere da sanin sirrika gaban ma'adanai, materials ɗin da za a yi amfani da su gurin ƙere-ƙeren. So na gama masters ɗina shi ma alhamdulillah na gama cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da na ɓata lokaci ba. To ina yi kuma sai na ji kuma ai ina son in ci gaba. Tunda an ce ɓangaren lecturing sai mun ƙure. Dole sai ka yi digiri uku. Sai na ce to bari in zo in tafi shi ma in yi. To cikin ikon Allah a daidai wannan lokacin sai aka ringa samun dama kaman ƙalubale na cewa maza suna tafiya su je su yi karatu a wata ƙasa, wannan TETFund tana biya amma ba mace. So wannan challenge a lokacin vice chancellor sai zo suna magana ya za a yi a matan nan a samu a ɗan mobilizing, a organizing, a ɗan convincing ɗinsu a samu su tafi.
A samu su ma sun fara.
So a lokacin sai na ce zan yi. To na samu admissions da yawa. Na samu a UK, na samu a ƙasashe dai, to amma tunda ba na son sanyi, da an ce da sanyi garin sai in ji ba zan je ba. So ana nan dai sai na fara cewa bari in nema a kawai a nan a Bauchi. To dai ba a daɗe ba dai ƙarshe aka zo aka ce a'a ai in je Malaysia kawai. Akwai wata jami'a sun ƙware a ɓangaren su robots ɗin nan, suna yin abubuwa da yawa dai. So jami'ar tana ta ɗaya a cikin guda takwas da suke ji da su a ƙasar na gwamnati, ba mai masu zaman kansu ba. To a nan dai suka ce in zo ga kuɗi ina so zan tafi on scholarship. To haka dai muka ƙara sacrifice ɗin nan, ka aje iyali na je. Shi ma cikin ikon Allah ganin dai ga yara ka bari, ga mai gida, ga abubuwa, na mai da hankali shi ma na gama cikin shekara 2. To ina gamawa na dawo na ci gaba da aiki na a Wudil, na yi satisfying kamar condition da za a ce. To nan ma yanayin rayuwa dai na koma kuma ABU Zaria. To na je ABU Zaria na yi shekara 6 a can. A nan ne ma na zama associate professor a gurin. To daga baya kuma shine yanzu Allah ya nufa na dawo UK, inda dai dama suka yi raising ɗina.
An dawo gida.
Eh, to kuma ina zuwa tana transfer of service ne, to wannan ne yasa zaka to da shekarunka. To na yi shekara 2 a associate professor a can kafin in dawo nan. To bayan shekara 1 da dawowa ta kuma shine ne applying a 2023. Allah ya sa aka tantance ta a kowane mataki na ƙasa har zuwa central, aka ce eh ai na cancanta a bani. To amma sai aka ce a bara a tura waje kamar yadda ake yi a ka'ida. Wasu su ma su sa albarkacin baki su ga cancantar ka. To aka kai wa assessors a waje, to shine dai ɗan ɗau lokaci bai dawo, kuma yanzu cikin hukuncin Allah ya dawo positive. To shine wannan karan aka tabbatar mana da cewa na cancanci in zama professor a wannan ɓangare. To wannan ne kuma ya bani damar cewa na zama ta farko a arewa a wannan ɓangare na wani mechanical engineering, kuma ta uku a Najeriya. To alhamdulillah wannan shine taƙaitacce.
To masha Allah, ranki ya daɗe, kasancewar ki 'yar arewa, 'yar arewa ma kuma a cikin jihar Kano. Shin akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta ganin cewa kin koma ɓangaren karatu a fagen da maza ne suka fi mamaye shi?
Eh, akwai challenges sosai. Amma challenges ɗin ni ba su ringa bani tsoro ba kuma ba sa ban mamaki. So da dama na san zan tadda su. Kuma babban abin da ya daɗa ja na ma yasa na ce sai na yin, saboda ina so me yasa ake cewa mata ba za su yi ba misali.
Ba za su iya ba, ɓangaren maza ne.
Saboda duniya ce da ake ci gaba yanzu, yawancin abubuwa kwamfuta ce, ko mota ce take samun matsala za a ce a sa ta a kwamfuta a ga meye matsalar. To kuma abubuwa da yawa mutane da ba su gane ba, engineering ya kasu kashi-kashi. Akwai engineers ɗin da ake cewa, so akwai kuma technologists, akwai technician, akwai craftsmen.
So yawanci za ki ga ayyukan ba kai kaɗai kake yi ba. To with the help of waɗannan wanda suka ɗauka, yawanci technicians ɗin ba a cika samun mata a ciki ba, da technologists, to amma still su ma yanzu ana samu. So za ki ga tunda aiki ne kamar teamwork, kai za ka zama as an engineer, kamar kai ne na sama, kai ne final say, za ka gaya musu ga abin da ya kamata a yi in za a yi solving matsalar. Kai aikin ƙwaƙwalwa a gurinka ya fi yawa.
Wato yanda mu muke ganin karatun daga gefe ba hakan yake ba.
Eh, yawanci ba haka, yes, ba haka yake ba, sai ka shiga ciki kake sani. Aikin kwakwalwarka yana da yawa. Kai za ka yi tunani, za ka fito da design, za a yi kaza, za a yi wannan. So idan an tashi kuma akwai technologists, akwai craftsmen da technician da za su taya ka kuyi aikin. Musamman aka zo kamar fabrication. Kai dai zaka tabbatar da design ɗin an bi ka'idar shi.
An bi yanda ya kamata a yi.
To a nan ne dole zaka je lab tare da su, zaka dudduba me ake yi. Idan abu ne zaka ce a kwanto ma kaza, kusa lamba kaza, ko spanner kaza, a yi kaza. Wani abubuwan da yawa ba kai zaka yi ba. Domin na yi service ina a Coca-Cola, ina operating machines su, musamman packer and unpacker, because computer ce. So zan yi pressing, za ta ɗibi kwalabe, za ta zuba, zan yi pressing, za ta kwashe duka. I operate the machines. Sannan an tashi ana wanke washer ɗin, sannan na kula musu da boiler room a lokacin. Za mu ɗauki readings, za a tura head office ɗinsu, za ku duba ku ga yawan concentrate da irin waɗannan dai. So a nan gaskiya ban samu challenge wani yanda nake tunani ba. Challenge ɗinka kawai shine in an ganka a gurin ana zaton ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ba sabida mace ce.
Yawwa, to ana ganin ai ba iyawa za ka yi ba ma. To kuma dai cikin ikon Allah da hukuncinsa sai a ga kayi.
Da kika nuna mana cewa.
To ko a aji ma haka zaki ga. To amma a colleagues ɗina gaskiya ban samu matsala da su ba, saboda ko tutorials da ake haka, ina ɗaya daga cikin waɗanda muke koyawa. A cikin mu muka zaɓi wanda kai zaka koya kaza, ba malami zaka ƙara haske a kaza. To ana bani dama ta. Akwai waɗanda ma idan suka gani na zo ajin tutorial ɗin ko su ne za su zauna. Zan ce a'a, kawai ka ci gaba. Ai kaza, za su bani dama zan yi, ni kadai zan tashi ina yi musu, ka yi bayani a gamsu. Rana rana ce, kowa da ranar yinsa. A lokacin haka muka dinga yi. To alhamdulillah na samu goyon baya sosai a gurin colleagues ɗina, ba abin da zan ce musu sai dai godiya.
Masha Allah, kasancewar kin shiga wannan ɓangare na wannan karatu a lokacin da kike da aure. To yaya kika samar da daidaito a ɓangaren karatunki da kuma rayuwar aure?
Eh, abun yana da sauƙi idan ka sa ranka, because I'm determined sai na yin. A lokacin muna lectures ɗinmu mostly engineering ma haka ne, but a BUK in particular da su kamar ABU muna da dedicated classes na engineering gaba ɗaya, mu ajujuwa ne da mu. To daga safiya ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 muke lectures. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5 kuma shine za mu je mu practicals laboratories mu duka. So in na tashi ƙarfe 8, yaron da nake goyo a lokacin zan ɗauka mu fito da su in kai gidan sister ɗina in ajiye. So zan ƙara gaba. Idan na je zan je makaranta in yi abin da zan zaka ajiye kayan feeders su ni feeding da komi. So a lokacin in ina da lab zan tsaya, in ma ban da lab zan tsaya in yi karatu. In an tashi sai mu tafi library idan ranar babu abu. To za mu je za mu yi library, za mu yi tutorial na kamar da nake cewa mana duk za mu yi abun mu. So amma duk inda 6 ɗin zan dawo gida. So idan na dawo zan biya in ɗauko ta ko in ɗauko shi wanda nake goyo lokacin. Idan na dawo gida kuma duk ayyukan gida zan yi, domin sai ka wanke fidoji ma. Tunda lokacin kana sa kuma likitoci nan ma su baka shawarwarin ka ai kaza. Akwai wahala musamman in zaki goyo da fida, yanda zaki kula da ita, tsaftarta.
Kula da
To sai kin da ki wanke a daren, ki tafasa su a daren, ki mai da su cikin wama ki rufe, ki sealing ɗin bakin kar wani abu ya shiga i contaminating. To kuma a haka dai in kika gama zaki kina yi kina aikin gida, ki ɗora girki ki komin ki. Dan a lokacin gaskiya bana house help ma. Idan na yi mai aiki sai dai ta taya ni da yaro, amma ba wai abincin gida ba. Saboda ina son koyaushe in zama na abinci na shi mai gida na yake ci. Bana barin masu aiki su yi, yes.
Wato duk kin tsara yanda komai zai tafi.
To gaskiya ni bai bani wahala ba, girki ya zama is my hobby. A hakan har ma za ka yi kuma ka yi ma irin kamar na taro ko wani abu. Wannan bai taɓa bani matsala ba. Girki is my hobby, to baya bani wahala. Gyaran gida ma kuma baya ban wahala tunda a lokacin baka tara iyali ba. Har na gama digirin nawa a lokacin yara na guda huɗu ne, wanda dai 'ya'yan 'yan uwa kuma haka da suke zama da kai wanda kai raising ɗinsu.
Ana samun
To amma ƙananan dai da zaka iya kula da su su huɗu ne har lokacin da na gama PhD.
Masha Allah. To ranki ya daɗe, yaya kika ji kasancewar ki mace ta farko da ta zama profesa a ɓangare na engineering a arewacin Najeriya?
Eh to, na ji daɗi sosai. Na kuma yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya.
Domin ina da yaƙinin duk abin da ka zama a rayuwa kawai Allah ne. Tunda ban taɓa tunanin haka a tare da ni ba. Kawai dai kana tunanin za ka yi abu ne ka samu survival, irin ka beating abin da zamani zo da shi. Amma ban taɓa tunanin wai zan ƙure irin haka kai haka ba. In fact, ban ma san cewa babu ma wata mace ba sai da na yi nisa a area. Tunda shine kake shiga cikin manyan, za a je taron mu na injiniyoyi da ake, za ka je guri kaza irin, to za ka ji kamar kai ake wani. Tun lokacin da na ma na gama PhD na, irin zan ji suna ta congratulating ɗina being the first with PhD. To a nan ne na ma gane cewa ashe ma akwai ƙarancin namu sosai a cikin wannan area.
Babu ma mace.
To gaskiya na ji daɗi sosai, na kuma ƙara godiya da iyayena da har suka sa na zama haka. Domin goyon baya ne da na ta samu daga mahaifiyata. To kawai a nan na ƙara jin cewa iyaye kaɗai su ne suke da alhakin sanin me ya dace ma da 'ya'yansu. Domin ni dai ban yi tunanin ma ci gaba da karatu ba, tunda na san a al'adarmu ta in kai sakandaren a dattafan nan, to dai dama aure ne.
Shi kenan.
Yes, especially ni da nake da last last one, I'm the last born a gidanmu, ni ce ta ƙarshe a wuta da ake cewa. To kaga yadda sauran yayyanka suke, baka ma taso ka da su a gidanku ba.
Suka kasance.
Kawai da sun taso za a aurar da su, to kana tunanin kai ma hakan ne. To cikin ikon Allah, ganin dai kana ganewa, kullum mahaifiyata tana ƙarfafan gwiwa cewa kina ganewa, tunda kina da ƙwaƙwalwa, me zai hana ki ci gaba? Baka san me za ka yi ba, aikin wannan karatun naki a ce wasu ma sun amfana. Aƙalla ki dinga koya wa 'ya'yan wasu. To ita ta samu ma wannan tunanin gaskiya. To shi yasa har Allah isa na kawo wannan lokaci, na ji farin ciki sosai. Na kuma yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da iyayena da ƴan uwana da kuma mai gidana da ke bani goyon baya a koyaushe.
Masha Allah. Shin akwai waɗansu canje-canje da kike so ki ga an samar a ɓangaren ilimi ko kuma masana'antu musamman ga mata?
Eh, musamman a matakin ƙasa. Ya kamata a ce iyaye su dinga ƙyale yara kamar su je choice ɗinsu. Sannan kuma su dinga kaman fahimtar yaran ma su gane me ya dace domin su yi. Sannan wannan tsarin da aka yi mana a BUK ya taimaka min sosai. Shi yasa ni wannan tsari na remedial a ni ya mun. To amma ban san me i kawo ba, yanayi isa aka daina.
Wanda a yanzu babu.
Yau tunda inda ba a yi shi ba, da ba zan zama abin da na zama ba. Ni kawai zan tafi ne abin da zuciyata ta gaya mun shi zan yi. Kuma in ban samu ba na ce zan kuma jira. To amma wannan tsarin ne yasa su suka auna ni, saboda ai masana ne suke yi. Su suke zaɓar ɗaliban a lokacin. A tura wanda za a tura ɓangaren medicine, a tura wanda za a tura ɓangaren engineering, ko ina dai, da wanda za su zama malamai. Duk su suke zaɓa a rarraba.
Wato wannan tsarin dai yana taimakawa ka gano ma ina ne ya cancance ka, ba kamar yanzu ba.
Sosai. Ina ne, saboda ai a wannan matakin baka san ma me kai ba.
Da kawai na ji ina so in yi karatu a ɓangare kaza in applying kawai kuma a bani.
Kaza bari, yes. To ya kamata a ce da wani da zai guiding ɗinka. Idan aka yi guiding ɗinka a ƙasa, to gaskiya za a samu abu mai kyau. Tunda duk abin da yake da foundation mun san ai dama zai yi kyau. To wannan dai tsarin gaskiya in za a yi shi a ƙasa, musamman ga mata, zai taimaka. Sannan akwai wani program da muka dinga yi a lokacin a nan Kano, wannan ma'aikatar Science and Technology. To tare da haɗin gwiwar ina ga education ne a lokacin, kwamishinan nasu shine Professor Bashir Galadanci a lokacin. So mun yi programs da yawa, kamar idan ga inviting kamar professionals a mata a biology a zaɓa. A lokacin na san Professor Batul mun yi da ita, ni ina yin ɓangaren engineering. To za a ce kamar mu ringa wayar da kan yara, kamar muna yin career guidance talk ake ce mishi. To makarantu makarantu ake bi, haka ake. So wannan program ɗin ya taimaka sosai, because a wannan ɗan tsukun ni na san an samu yawan mata da suka zaɓi engineering, wasu kuma suka zaɓi science ɗin ma a subject ɗinsu. Because ana wayan musu da kai tun daga JAMB me ya kamata su yi, ya za su yi, in kana so ka zama kaza ga abin da za ka yi. To gaskiya wannan ya taimaka. Program ne mai kyau. To dai bayan tafiya ta karatu PhD, tunda bana ƙasar, to ban san ina aka kwana ba, kuma ganin da na dawo ban wani daɗe ba, na koma shekara 3 kawai ne a Kano, na koma ABU Zaria. To gaskiya ya sa na ɗan saki al'amuran cikin jihata, wanda nake fatan yanzu a dawo da abubuwa za su taimaka ilimin 'ya'ya mata.
Kike ganin nasarar da kika samu za ta zaburar da mata musamman a arewacin Najeriya ko in ce a arewacin Najeriya?
Eh, za ta zaburar sosai, because ni na san tun a lokacin da muke wannan program ɗin, ai wasu da an ce ma kaza ne, a ce kun gani ba, ba na gaya muku ba. Ai ba ma iya wai mata kawai ba, har mazan ma. Saboda akwai ɗalibai na da yawa na sani, irin ko lecture ne ko abu muka yi, in na ce to ni mace ma ne, Za su ce ai malama ke kaza. In ce amma yanzu aka ce injiniya, kai zaka fara waiwaya kafin ni.
Wace ce wannan?
Yauwa, har kana ɗaga kafaɗa. Na ce to ai ko yanzu ma is a challenge to you, in dai zan yi kai ma zaka iya. To kuma zaki ga ko yara mata ɗin misali, idan aka ce kayin, to zaki ga irin sun zabura su gane a'a, to ashe mace ma za ta iya. Sannan da yawa suna tunanin ai idan kai aure ba za ka iya abubuwa ba.
Shi ne ma gaskiya.
So ba abin da ba za ka iya ba, saboda aure ba zai taɓa zama wai challenge kamar tarnaƙi ga ƴa mace ba. Duk abin da aka samar da tsari za a iya. Kuma a lokacin da farko ne dai dole a yi haƙuri. Akwai abubuwan da sai an yi haƙuri, kamar su tafiya bautar ƙasar nan da zaka je ka daɗe, zuwa conference a je a yi kaza, amma idan kai sama akwai abin da zaka tsara shi yadda kake so. Yanzu kamar ni kin ga misali bana lectures yawanci idan ina yi, tunda yanayin mai gidana ba ni kaɗai ce a gurin shi ba, to akwai lokacin da iya sannan yake gidana kuma ba mazauni ba ne shi ma yanayin aikin shi. To duk sanda yake nan nakan ɗauki wannan damar in ce to yinin yau dai zan tsaya da kai a gida, ba zan fita ba. Ko biki ne zan yi uzuri, wasu za su wakilce ni, ko in tura yara ko ƴan uwa, an ma sani. So a family ba ni da problem na wannan, sun ma sani. Principles ne kawai zaka sa wanda kuma za su tafi lafiya. Zan zauna da mai gidana mu wuni tare, zan ba shi abinci, zan yi duk abin da ya dace. So idan har suna gani kuma za su gani da goyo wani zubin za a ganka, to irin wannan zai daɗa zaburar da yara su ashe za mu iya. Tunda yawancin mata gani suke ma a ce wai ba za a haihu ba sai an gama karatu, wannan ta ce ita kaza, to za su gane to to kin ga mu yauwa ta ce ita sai ta gama.
Wata ma ta ce ba za ta yi auren ba saboda ba za a haɗa karatu da aure ba.
To duk wannan gaskiya ba tsari ba ne, domin shi addinin musulunci ya tsara komai bisa, kuma rayuwar ƴa mace ma gaba ɗaya sauƙi ce a musulunci. To duk abin da ka sa ɗin kuma zaka ga ya zo mana da sauƙi gaskiya, musamman idan an samu namijin da yake da fahimta wanda kuma zai gamsu. To shi yasa nake cewa kawai in za a yi aure ya zama akwai yarjejeniya. Zan yi kaza, zan yi kaza, idan za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba kawai ba za ka iya ba, ka nemi daidai da kai. To cikin ikon Allah, tunda dai Allah shi ke yin abin, zai hore kuma za a samu wanda za a daidaita kuma za a yi komai cikin nasara. To na san da yawa su ga cewa ina da 'ya'ya, because ƙaramar yarinya ta yanzu shekara ta 12, 14 ma kai, sorry.
Masha
To za su ga ashe ma ana iya yi da auren, to bari mu yi nima. To da yawa ne na san zai zaburar da mata, kuma insha Allah za a samu daidaito, za kuma mu samu ci gaba a jihar mu da ma ƙasa baki ɗaya.
Allah. Daga ƙarshe ranki ya daɗe, wani saƙo kike son isarwa ga masu kallon mu da masu sauraron mu?
To, saƙona ga masu sauraro shine a duk inda suke su dinga yi wa mata uzuri, su ci gaba da kallon mu a masu rauni ɗin nan, a dinga haƙuri da mu, sannan idan an ga za mu yi wani abu da bai daidai ba a tallafo mu. Sannan dan Allah a dinga ƙarfafa gwiwa musamman a karatunsu, a daina kashe musu gwiwa ana ganin kamar ba abin da za su iya in ba wannan wai zaman aure da kula da 'ya'ya ba. A'a, to in dai za a yi wannan ina ga za a samu daidaito. Mu ma kuma ga matan zan yi kira da mu da cewa mu zama masu riƙe addininmu a duk inda kake, ka riƙe mutuncinka. Because duka addini, both Muslim and Christianity, babu wanda ya ce mace ta zama mai ballagazar da kanta a ko ina take. To mu zama masu riƙe amana, riƙe mutuncinmu, mu kula da addininmu, mu kuma san cewa mu su waye. Because Manzo sallallahu alaihi wasallam a wafatin shi ya ce a kula da yara, yara da mata, mu yake ji, mata da yara. So mu yi ƙoƙari mu riƙe cewa kenan mu wasu jigo ne a cikin al'umma. Because ya san cewa mu ne masu tarbiyya. To idan baki da tarbiyya, ta yaya zaki tarbiyya? To mu riƙe kanmu, mu zama masu ilimi na addini da na zamani domin ka tarbiyyantar da 'ya'yanka da kyau. Mu kuma zama masu cewa mun riƙe duk wata al'adarmu, ba mu yada ita ba. Shine kawai kiran da zan yi.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu na Idan Ka Ji Wane ya dasa aya, sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin mu a shirin na gaba. Ni da na gabata a Macin Abdulrahman nake cewa ku ci gaba da kasancewa.